السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا الفداء. Za mu shiga sura ta gaba, Suratu Ali Imran. Shi ma za mu irin wannan salon karatun, sai mu yi mai zu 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 da farko, sai mu dawo daga baya mu yi sharhi. Yanzu zan muku mai sauri, karatu mai sauri sauri. In kuma sharhin yana muku tsawo, sai mu dinga yin mai sauri saurin kawai da a huta. Surat Ali Imran, kamar yadda muka yi bayani a farkon Bakara, mun ce sura akan sa mata suna ne, suna alami, kamar yadda aka san garuruwa ke da sunan naki. Idan akwai wani gari sunansa Daɗin Kowa, to ba yana nufin kowa yana shan daɗi ne. Tun ba bai a Najeriya nan ba, kila ba ruwa ba wuta, kuma akwai matsaloli da yawa, kila ba magani asibiti, gashi ba matsaloli da mutum tun da kama a ce magani asibiti, kaga ana ciwo kenan. To amma dai sunan garin kenan Daɗin Kowa, ko ba lura ba. To in aka ce ma wani gari Lafiya, ba yana nufin kowa lafiya lau ba ne, suna ne kawai. Ko aka ce mutum mai lafiya, ba yana nufin aiki san baya ciwo ne ba. To suna ne. Saboda haka surori suna da suna, shi kuma suna alami suna ne, ba yana nufin ita suran tana maganan wannan ba ne. Kamar Bakara, bakara saniya, to ba yana nufin wannan suran tana maganan saniya ba ne. A'a, kawai an sa mata suna ne kawai, sunan suran ne. Saboda ambaton bakara a cikin sura din, sai ana ce mata suratul lati zukira fi hal baqara. Daga nan yau da kullum kuma sai ana ce mata bakaran kawai a huta. To nan kuma da yake an amince kalman Ali Imrana ya fito, sai ana ce mata suran Ali Imran. Amma ba yana nufin yana baka labarin Ali Imrana ba ne, suna ne kawai. Kamar yadda sunan alami yake, sunan gari ne ko sunan mutum ko sunan wani kogi ko sunan, to haka ma surori na Alkur'ani suna da sunan nake. Ayoyinta, ita madaniya ce, kuma ayoyinta maitan ne daidai wa daida, 200. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda muka faɗi a goshin tun farkon Fatihatul Kitab, mun ce Bismillahir Rahmanir Rahim juz'in kowace sura ne. A ruwayan su ma an kawo cewa sun ce ba mu sanin an shiga sabon sura sai mun ji an ce Bismillahir Rahmanir Rahim, sannan mun san an shiga sabon sura ke. Saboda haka Bismillahir Rahmanir Rahim farkon kowace sura ne, ba wai ado ne ba, ado ne ba. Sai suran kawai da bata zo da basmala ba, ita ce Tauba, ita ce kawai bata da basmala, dama bata zo da shi ba. Amma kaga ya nuna ashe saukakke ne, ba an tsodana ne ba kawai, ba an ado ne da shi ba. Saboda ka fasarar Bismillahir Rahmanir Rahim ya riga ya gabata tun farkon Fatihatul Kitab. Alif Lam Mim, shi ma wannan maganan sa ya gabata farkon Bakara. Mun dan magana mai tsawo a kan ma'anan haruffa da akan kawo Alkur'ani, alif da lam da mim. Kan wa'insu zantuka ne Allah Ta'ala ya ɓoye su, aka faɗe su a haruffa. To kuma lokacin saukan Alkur'ani, abin mamaki shine Larabawan jahiliya bai su ce menene alif lam mim ba, ba mu gane mi ba, menene sad, menene qaf. Saboda mene? Su a irin nau'in adabinsu, a waƙoƙinsu da zantukansu, in mutum ya nazzama waƙe, yana sa wa'yansu haruffa wanda shi kawai ya san abin da yake nufi, sai dai mutane su riƙa hasashen cewa ko me yake nufi da wannan, amma ba za a damu ba in an ji an san ya ɓoye wata wa'yansu kalmomi ne da ba ya son ya faɗa. Haka kuma suna magana su ma sukan faɗi irin wannan, yana cikin hikima ɗinsu, mutum ya wata magana amma ya ɓoye, amma shi ya san abin da yake nufi. In ya so sai ya gaya ma wanda yake son ya gaya ma, ko da nace kaza ina nufin kaza ne.
Saboda haka ko da suka ce Alkur'ani yana da wannan, su ba su damu ba, ba su ce ma to me kake nufi ba. To amma faɗin waɗansu da cewa wai ba ma wanda ya san ma'anansa, to shi kuma bai da ma'ana. In ka ce mana ba wanda ya san ma'anansa sai Allah, sai mu ce eh, dama Allah ya san komi. To amma wannan littafin Allah ya saukar da shi ne don ya shirye da mutane, hudan lil muttaqi. To mene ma'anan ya saukar da abin da zai shirye da mutane, ya faɗi kalmomin da ba zai shirye da kowa ba, a cewa shi yasa abin da ya sani yake nufi kawai, shi yasa abin da yake nufi. Amma tambaya ba wanda ya sani, in ka ce mana ba wanda ya sani, sai mu ce maka har annabin da aka saukar masa da littafin bai sani ba. In ka ce mana har annabi bai sani, sai mu ce to baka da hankali, dun ba ma'anan a saukar masa da abin da shi ma bai san me yake nufi. To in annabi ya sani, tambaya, annabi ya sanar da wasu? Eh, in akwai wanda Allah ya sanar da annabi ya sanar, Allah ya sanar da ubangi, Allah ya sanar da annabinsa, annabinsa kuma ya sanar da wasu. Saboda haka zaka ga ruwayoyi daban-daban daban-daban wanda suka zo da cewa waɗannan haruffan suna nufin kaza ne. Waɗansu su kuma ba wai yana nufin duk gaba ɗayansu kenan ba, suna fitar da ilmomi daban-daban daga waɗannan haruffa ne. Ai mata Ahlul Bait sai su ga maka abubuwa da daman gaske, ka rasa kai ina suka samu, amma kuma sai ce maka a cikin littafi inda a cikin shi aka ce tibyana li kulli shay, bayanin komai na ciki. To ba kowa ne yake ganin bayanin komai a ciki, amma tsarkakan bayi wanda Allah ya sanar su suna ganin bayanin komai. Wannan Allah ya sanar da manzansa, manzansa kuma ya sanar da magadansa, magadansa saboda haka masa magadansa sun san ma'anansa, kuma cikin ma'anonin ma sukan gaya mana wanda za mu iya hankalinmu zai iya ɗauka. Saboda haka ba muhallin mai wani dogon bayani ne kan wannan ba, tun da alif lam in nafsi shi aka maimaita irin na farkon Bakara, alif lam mim. Saboda haka alif lam mim din kawai za mu ci. A cikin na'am akwai ruwayoyi daban-daban da za ku gani a wa'yansu ba'alin ruwayoyi in ka duba tafsirori kaman Ma'anil Akhbar, tafsirin Ayashi, tafsirin Kummi, wanne wanne zaka ga ainihin an ce maka alif lam mim na Bakara yana nufin kaza ne, alif lam mim na Ali Imran kuma yana nufin kaza ne. Kamar nan akwai cikin Ma'anil Akhbar daga Imam Sadiq alaihi salam a hadisi na sai ce ya ce wa amma alif lam mim fi Ali Imran, kaga ma'ana alif lam mim na Ali Imran daban yake da na Bakara. Yace fa ma'anahu ana Allahul Majid, ana Allahul Majid. Kaga alif ɗin nan ana kenan, lam kuma Allah, mim kuma majid, ana Allahul Majid, sai Allah ta'ala ce alif lam mim. To shi yan wannan kuma zaka ga a tafsirin Ayashi shi ma ya kawo ruwaya da yake na ce muku zan kawo muku ruwaya daga baya, zan muku tafsiri mai zuzu ne yanzu, sai daga baya sai in zo sai in bi ruwayoyin insha Allah. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Wayannan kalmomin ma su ma ma'anonin su ya gabata a cikin Ayatul Kursi. Allah babu ubangiji in ba shi ba, rayayye tsayayye, ma'anan rayayye da'iman tutur, azaliyan kuma sarmadiyan, rayayye ne baya mutuwa. Qayyum mai tsayawa da al'amura, da tsayayye da kansa, ma'ana bai dogara ga kowa ba kenan, shi ke gudanar da komi, baya bukatan kowa, ba kuma bukatan komi. Nazzala alaikal kitaba bil haqq, ya saukar maka da littafi da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, shi littafin mai gazgata abin da yake gaba gare shi na littattafai kenan. Akwai littattafai da aka saukar kafin Alqur'ani, to shi Alqur'anin nan yana gazgata waɗannan littattafan da suka gabace shi. Kinaya ga kai, yana nufin ga kai wannan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Bil haqq, ya saukar da shi da gaskiya, ma'ana da adalci da gaskiya da hujjoji mai tabbatar da abubuwa daga cewa daga wajen Allah ne, mai tabbatar da cewa wannan abu daga Allah ne, wato ma'anan da gaskiya ke. Ya saukar maka da gaskiya, wato da hujjoji da suka nuna lallai wannan Alƙur'anin ba zai zama daga wajen wani ne zo ba, lallai sai dai daga wajen Allah mahaliccin kowa da kowa. Da daga wajen wani ne, da an ga sassabawa da masu mai yawan gaske, da kuma an ga abubuwa daban-daban na ajizancin mutum wanda mutum ne ya yi. To amma wannan daga wajen Allah ne. Wa anzala Taurata wal Injil, sannan kuma ya saukar da Attaura da Linjila. Attaura ga Annabi Musa alaihi salam, Linjila ga Annabi Isa alaihi salam. In aka lura, akwai bambanci tsakanin nazzala da anzala. Nan ya ce nazzala alaikal kitab, ana nufin ma'anan nazzala ya sassaukar, anzala kuma ya saukar. Wato yana nufin kenan Attaura da Linjila jumlatan wahidatan aka saukar da kowannensu, an saukar da shi ne kawai, an gama. Sau ɗaya kawai aka ba Annabi Musa Attaura, sau ɗaya kawai aka ba Isa Linjila. To amma Alkur'ani an sassaukar ne, ba an dunkula Alkur'ani aka miƙa masa ba, a riƙa saukar da su ayoyi ne kaɗan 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 kaɗan, domin ya dace da yanayin lokacin da aka saukar, a saukar da shi a daidai lokacin da ya dace, ya magana akan abin da yake da munasaba da wannan, kuma don ya tabbata a zukatan mutane kaɗan kaɗan. Don haka ayoyin Makka suka zama suna magana dangane da tauhidi da nubuwa da ma'ad, kuma suna hana waɗansu miyagun ayyuka na jahiliya, suna kuma umurtar mutum da tsarkake kai. To ga su nan, ga su nan. Sai kuma da aka zo Madina, sai kaga abubuwa kuma sai su bayan tauhidi ya kafu, shi kuma sai ya zama kuma hukumce hukumce su kuma sai suka zo. Wannan da yake Madaniya ce, za mu ji abubuwa daban-daban. To kaga shi sassaukarwa aka yi a yayin da manzon ne yake Makka, abubuwan da aka saukar a Makka sun bambanta da abin da yayin da yake Madina. Yayin da yake Madina, farkon zuwansa sun bambanta da abin da ya daga da ƙarshe. Amma cikin hikimar Allah, da aka tashi haɗa Alƙur'ani, ba a jera shi a jerin da ya sauko ba, sai aka jera shi ta ƙa'idan karatu, ba ƙa'idan maudu'i ba. Sai aka sa dogayen surori a farko, matsakaitan surori a tsakiya, gajejjeru a ƙarshe. Haka zalika kuma idan a cikin aka samu wata aya in ta fi kama da wata sura, sai ta zama ana aka sata, sai a kira ya tafi daidai. Amma ka zo ma'ana kowanne, sai ka ga sai dai a ce maka wannan ta sauka a wuri kaza ne. Shi yasa kuma wanda duk ya nufi Alkur'ani da tunanin littafi ne irin littattafan da ya sani, to lallai zai ga shi ba zai gane komai ba. Ba yana nufin hargitsatsen abu ba ne, tsararren abu ne. Amma bisa hikiman Allah, yadda ya tsara shi, sai ya tsara shi ya dace da karatu. To ta wani lokaci siyaƙin ma yakan dace da ma'ana ta wata fuska. Alal misali, duk inda ka ɗiba Alƙur'ani ka karanta, ko ma ina ne ka datsa ka karanta, in ka karanta rubu'i na Alƙur'ani ko nusufi ko hizbi, na ina gaba, amma ka ɗauki kamar juz'i ko hizbi ko nusufi ko rubu'i ka karanta, kana dawo baya baya, ko da rubu'i ka ɗauka ka karanta, to za ko ina ne kuma a cikin Alƙur'ani sai ka ga an tunatar da kai tauhidi, an tunatar da kai kai wane ne, an tunatar da kai ina ne makoma, an nuna maka kuma wanda ya aikin kirki yana samun kyakkyawan sakamako, wanda ya mummuna yana samun mummunan sakamako. Ko ina ka ɗauka Alƙur'ani, hudan lil muttaqin. To fa wannan hikima ce ta Allah. Da an ce maudu'i ne, kamar yadda ake yin ba ake abu a mashi babi, sai a ce suratul jannati, duk sai a ta labarin aljanna a gama. A ce suratul nari, sai a ta labarin wuta. A ce suratul qiyamati. To da ainihin karatun ba zai daɗi ba.
Kila ma idan ana yin wannan da wani gaskiyar magana ma aka shi zai ce ba zai karanta suratul nar ba, kullum suratul jannati kawai zai karanta. Amma duk inda ya za a alqur'ani sai ya ji labarin wuta da aljanna, sai an ba shi labarin duka. To kaga cikin hikimar Allah sai ya zama haka nan yake. Don haka ba yana bin maudu'i ba ne, ba yana bin jerin saukar da shi ba ne, yana bin wani tsari ne na daban cikin hikimar Allah. Kuma ba mutane suka yi mitin suka tsara alkur'ani ba. Ko daga nan alkur'ani ba aikin bil'adama ba ne ba, hatta rubuta shi ba kwamiti ne wani halifa ya yi ya zauna ya kwakwafa shi ba, har aka manta da wata aya daga baya aka samo ta aka zo aka dasa ta a wani wuri ba. Wajen manzo Allah aka ji jerin, in sura ta sauka sai ce kusa ta, in aya kai ta sauka sai ce kusa ta a suran da ake ce mata kaza, har sai kammala. Kuma ya karanta ma Jibril wannan alqur'ani marrataini, kowane Ramadan yakan karanta masa marra ɗaya, na ƙarshe karanta masa marrataini, wanda ya nuna a ce akwai nizamin karatun alqur'ani tun lokacin annabi. Masu hululun da aka yayyada cewa kwamiti ne aka yi aka tsatsara shi bai kama da hankali ba, kuma ya saba ma hikima, kuma ma ya saba ma ruwaya tsayi. Son rai ne da mutane suka zo suka kikitsa suka zuba. To shi alkur'ani an sassaukar ne, ma'anan nazala kenan, nazala alaikal kitaba bil haqq. Sai ya ce kuma wa musaddiq lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Kaga anzala da nazala da bambanci. Wancan ya sassaukar, wannan kuma ya saukar. Wayannan littafai min qablu a taura da Linjila ke ne ke nufi, min qablu hudan linnas, tun kafin alqur'ani kenan ya saukar da attaura da Linjila. To wannan alqur'ani har kana iya cewa har da ma wa'ancan hudan linnas, don shiryar da mutane. Wato ainihin an saukar da wannan alqur'ani ne don shiryar da mutane. Kowayensu mutane lokacinsu an saukar da taura don shiryar da mutanen Musa alaihi salam, an saukar da Linjila don shiryar da mutanen Isa alaihi salam, an kuma saukar da wannan alkurani don shiryar da dukkanin mutane, don shine kamar alkawarin Allah na ƙarshe zuwa ga bil'adama. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gadamar da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. Ina kawo da ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.